Akaram kallahu, babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Wannan abu da aka yi mun, ana matuƙar godiya. Allah Ubangiji ya saka da gidan aljanna. Don ban san da abin da zan saka ma ba.
Sai Imran, ba komai. Wannan aikinmu ne.
Yau kin ga Laraba, gobe Alhamis, ranar Juma'a ban mu za su zo su karkare magana. Idan suka zo, na san yacce dai umman mu ta ce ba zai fi a saka sati 2 ba.
Amma me yasa baki tashi na zo na taya ki aikin ba?
To in banda abin ki Samira, ai babu kyau ka tashi mutum yana bacci.
To shikenan, yanzu dai ki je ki zauna ki huta, zan karasa aikin.
A'a, kar ki damu, saura kaɗan ma ya rage in ƙarasa.
Ni dai in kika yi haka zan ɗauka har yanzu baki daina jan haushi na ba.
To shikenan, idan dai har kina tunanin haka ne zai sa zuciyarki ta amince, hankalinki ya kwanta, komai ya wuce, ki shiga ciki sai ki ƙarasa.
Mai hana jin daɗi. So wani ganin laifi mai sanya rarrashi, yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka junanmu. Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba.
To ke kin iya da a sha gwagwarmaya. Ke hangen kusa kike wa nesa.
Ya?
Yi mana.
Ni kake gaya haka yau?
Wata kara suna yi watsi da ke, koman ludai sun yi watsi da ke.
A tara kara suna da koman ludai sun ubansu ne ci. Sun ci ubansu. Abin da za su yi.
Yaya za a yi a shirya takardu a gurfanar da shi Yaya Bashir a gaban alkali? Mu nemi abubuwan nan guda uku. Na farko shine ya sallame ta, ya bata wani abu mai ƙarfi wanda za ta iya jan jari da za ta iya kula da 'ya'yanta. Na biyu, yaran nan a samu jari mai ƙarfi su ma a basu, wanda idan aka basu abin nan zai faɗo hannuna, ni kuma zan kokkoya musu duk irin dabarun yadda ake cinikayya da business duka na iya, yadda za su samu gwaggwaɓar riba akan ko menene alaƙa da suka ɗauko tarikar kasuwanci. Sannan na uku, rashin lafiyar yaron nan da yake ciki.
To amma yanzu wannan kuɗin da Alhaji ake so ya bayar ɗin, idan Allah ya taimake mu ya bada kuɗin, amma dai su magajin za a ba ko?
Ha, ya za a ɗauki kuɗi a ba su magaji? Ai sai kuɗin ya lalace, an koma gidan jiya kenan. Me kenan aka yi? An yi ɓarna cikin ɓarna. Shine na ce ni ai matsayin ubansu nake, ni zan karɓi kuɗi. Ko baba, ai ka yadda kai ma ko? In karɓi kuɗi in ajiye a hannuna, kuma in babba su in koya musu business. Ke ma kuɗinki in ɗauki wani abin in baki, sauran in riƙe a hannuna, in tabbatar cewar an bi hanyoyin da duk za a bi kuɗinki sun ruɓanya, sun an yi business da su, an gyaggyara abubuwa. Ban gane ba.
Wallahi karki damu, komai ya wuce.
Ai rana za ta san wa ta taka. Bakin ce ke kin ɗau komai ya wuce ba? To mu zuba da ni da ke mu gani. Da ni kike magana wallahi.
Na gaza tafiya, na gaza kwanciya, ban iya shan ruwa ko da kishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa.
Kai? Kai? Alhamdulillah. Abin da nake nema na samu. Yau burinmu zai cika da ni da Samira. Lallai ma, Hairana baki san halina ba ne ba. Ki fuskanci abin da zan gaya miki yanzu. Wannan maganin ki tabbatar kin zuba wa Hairana da Imrana a cikin abinci, ki tabbatar sun ci. Kika zuba musu suka ci, za su watse hayyata hayyata.
Me wannan kike zubawa? Me kike zubawa wannan? Kamar wani abu na ga kina zuba a cikin Kike zubawa?
Maganin basir.
To zo ki ci mu gani. Zo ki ci mu gani.
Ba na jin.
Nan da nan ɓangaren ɗakin ki ne da zaki zo ki zuba mata maganin basir a ciki? Ta taimaki tana da basir? Ta taimaki tana buƙata? Ko kuwa ni da ta kawo abincin ce aka miki ina da basir?
Za ka yi taimako ba sai ka faɗa.
To zo ki zauna, zauna. Zauna! Zauna! Zauna, ɗauki abincin ki ci. Buɗe.
Ki buɗe ki ci.
Ba na jin yunwa.
In ba sai kin ci ba Allah ya tsina tunda baki da mutunci. Rike riƙe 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 riƙe.
Har abada ko ina aka je da ni za na faɗa.